Masu kallon mu, vegetable rice da kuma wainar kwai su ne abubuwan da za mu kawo muku a cikin shirin Akushi da Rufi na wannan lokaci.
Abubuwan da za a buƙata idan za a yi vegetable rice: ana buƙatar basmati rice, ana buƙatar kaza, karas, peas, koren wake, sweet corn, koren tattasai, attaruhu, mai, sinadarin ɗanɗano da kuma kayan ƙamshi. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi wainar ƙwai: ana buƙatar ƙwai, mai, attaruhu, karas, lawashi, sinadarin ɗanɗano da kuma kayan ƙamshi.
To malam, yau ka ce ɗaliban ma ka ce yau ma za a koya musu girki.
To yau ɗalibta ina hannunki tukunna.
A'a, ba haka ba ne ba.
Ko ke zan koyar ko kuma ke za ki koyar da ni?
Ai ɗalibai musamman wanda suke shiga cikin shirin rayuwar ɗalibai sun sani.
Eh.
Ko kuma in ce sana'a ma ka canja ne? Na ga kana ka da ka kai kana kai kake shirin sana'o'in mu, ka kawo yau sana'a kaza kaza, ka ce har ta girki ma kana ɗan taɓawa.
Wai irin sana'a goman nan.
Maganin mai gasa.
Eh mana.
To shikenan.
Na'am.
To masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. Masu kallon mu, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin Akushi da Rufi. Sunana Fatima Rabi Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin na wannan lokaci. A tare da ni don gabatar muku da shirin, bakonmu na yau, ko ma dai gaskiya ba bako ba ne ba, dan gida ne. Bakon dai dan gida shine Malam Muktar Muhammad Bello, da shi za mu gabatar da shirin tare. Malam Muktar, salamu alaikum.
Wa alaiki salam, Fatima.
Ka san zan kaurara malam din ne saboda kaga yau a'a ai kai yau kai ne malamin mu na girki, sannan kuma kaga su kansu ɗalibai sun san cewa yau kaga malintan mata karu.
Ko ina na samu malam ne?
Yanda dai muka gaya muku masu kallo, za mu yi vegetable rice da kuma wainar kwai.
To na karɓa.
Yanzu dai kamar yadda kuke gani, vegetable rice ita Malam Muktar zai fara haɗa mana.
Na.
Ga dai komai da komai, yanzu me za mu fara yi?
Yanzu abin da za mu yi, za mu fara kunna wuta.
To.
Tun daga tukunyan mu a kai kuma a wanke take. To, yanzu Fatima, abin da za mu fara shine zuba mun mai muga.
To. Ka gwara ka ringa yi kana dan sa na aiki saboda kan na zo a yi girkin nan sai an gama ka ce ba zan ɗanɗana ba.
Kina yi Daga ƙarshe ki zo ki ce, A wallahi ko zan aikata.
A to shikenan. In kuma mun samu mai ɗanɗanawa to kaga.
Yanzu kin ga bayan mun zuba mai, abin da za mu yi gaba shine za mu zuba kazar a ciki.
To bari na maka haka.
Dan fara soya ta tukunna.
Bismillah.
Na'am. Dai dinga kula wurin ganin cewa da abin da za a amfani da shi ana amfani da abin da yake da tsafta. Yanzu abin da za mu yi next shine, Fatima, za mu yi amfani da, tunda kin ga gaba ɗaya nan wurin ba mu da albasa, amma muna da onion powder.
To in baka ɗan cokali kenan, wato garin albasa.
Ɗan cokali sai mu sa Garin albasa kenan ba. Da shi za mu ɗan yi amfani saboda kashe ƙarninta. Wannan kuma tafarnuwa ce muke da ita, ita ma za mu ɗan sa kaɗan domin ganin cewa ƙarnin ya mutu.
To amma yanzu kamar mutum ba shi da onion powder din, zai iya amfani da ita albasa ɗanya?
Ita ba? Eh, ita dama kin san albasa ana amfani da ita ne saboda kashe ƙarni. Fatima, bai san wani abu ba. Ni ba hagu ne, amma kuma yau da ya ga na zo kicin ɗinki kuma na fara amfani da dama ran abun nan.
Eh to ai kuma ka lura yawanci ma kamar zaka ga waɗanda suke amfani da hagu kamar suna da irin wannan baiwar. In damar ta kama za a iya amfani da ita.
Za a amfani da dama.
Zai za ka ga cewa hagun tafi ƙarfi.
To yanzu za mu dinga Gaskiya ka yanzu za mu dinga ɗan juya ita kazar a hankali a hankali har mu ga kalanta ya sauya, eh.
Ta dahu kenan.
Yawwa. Fatima, kamar yadda kike gani-
Malam Muktar, ina ganin kamar zan dan ma karambani. Yanda na ga ta dan fara abin nan. Duk da daman ka saka kaga tafarnuwa, ga dan ragowar ta, gara mu juye.
Mu juye gaba ɗaya.
Eh, da kuma dan sauran kayan kamshin mu.
Na'am. Yawwa, to yanzu kin ga Yawwa.
Ga dan White pepper.
To yayi haka. To sai ki sa mana black pepper ɗin ko? Yawwa. Ki ɗan sa mana gishirin ma kaɗan. Ɗaya haka. Yanzu Fatima, kamar da kike gani, ina ganin kazan nan ba laifi.
Mu dai ɗan barta ta ɗan ƙara ko kaɗan haka.
Ta yi haka. Ko ɗan minti 1 mu ƙara mata ba. Kan mu yi asarar shi steam ɗin, bari mu ɗan rufe. Na'am Fatima, yanzu ina gani sai mu buɗe, yawwa. To ina gani.
Gaskiya ka san kafin ka buɗe ma na fara jin ƙanshi ƙanshi ya fara tasowa.
Ƙanshinta. Na'am. To yanzu Fatima, ina gani abin da za mu yi na gaba shi waɗannan 'yan vegetables ɗin su za mu fara zubawa yanzu.
Eh. To in miƙo maka kenan.
Eh, to bari mu fara da shi wannan green beans ɗin. Sai mu zuba wannan ga karas ɗinmu.
Ga kuma karas ɗinmu. Ga koren wake shi ma kenan.
Za ki ɗan ƙara wutan ne?
Amma ni Muktar, abin da na lura, kaga da shi peas ɗin da koren har ina koren waken da shi karas ɗin dukansu an dafa su.
Na.
Ana buƙatar kenan dama a dafa su ne?
Eh, shi dama ana buƙata a dafa saboda kin ga kusan duk abin da muke yi, kin ga ai ba ma amfani da ruwa.
Eh.
To shi kin san karas yana da ɗan tauri, shi ma green beans ɗin haka.
Eh.
To in aka dafa kin ga zai ɗan sauƙaƙe mana yin wurin dahuwar shi karas ɗin da abin nan ɗin gaba ɗaya.
Eh. Eh, to yanzu ka aka juya shi ma koren waken, sai in miƙo maka ita ma masarar gwangwanin mu. Daidai ka san na ce wata ran fa ni in zan yi girki ina dafaffiyar masara.
Eh, sai ki amfani da ita?
Ita zan siya kawai na amfani da ita.
Ita ma ina ganin ai za ta wadatar.
Ito ya kamata dai wata ran masu kallo duk mu gwada mu da ku.
Na'am, kin ga wannan masarar gwangwani ce, ita ma za ki ga ba ta da wani tauri sosai.
Eh.
Na'am.
Daman da laushinta ita ma a haka ma za ka iya.
Eh. Kin ga dai a yanzu mun yi ƙoƙari. Yanzu ina ji abin da za ki bani, sai ki bani attarugu da zan zuba a ciki. Yawwa.
Ka juye mana? In yayi yaji fa?
A'a, wani ai yana da ra'ayin ne.
A'a, kai da mai ɗanɗane ba ruwana.
A'a. Wani yana ɗan son abincin ya yaji, amma insha Allah ina gani wannan ma ba wani yaji ba, tsaka-tsakiya abin zai kasance.
Ba zai yaji ba. Ai ko in dai ni dai masu kallo zan gaya muku.
To, bismillah. Fatima, ya kike gani a fuska?
Gaskiya abun ya ba da sha'awa sosai saboda ka ga yanayin yadda kalolin suka harhaɗu.
Kin gani? Abin sai ya zamana yana da kyau sosai haka a fuska ba?
Gwanin ban sha'awa. Tabbas.
Ina jin yanzu me rage mana, Fatima?
To ga dai shinkafan mu, ga kuma koren tattasai, ga kuma sinadarin ɗanɗano. Yanzu zan baka shi ko kuma?
To abin da za mu yi, ba ni mai ƙara girki ɗanɗano. Saboda kin san shi koren tattasan nan ba shi da ƙarfi.
Daga ƙarshe kenan za a sa shi.
Daga ƙarshe za mu yi amfani da shi. Kin san ɗazu mun sa gishiri.
Eh.
Ina gani ƙara girki ɗanɗanon ya isa. Yawwa. Kin ga muna yi muna juyawa domin duk kayayyakin su haɗa jikinsu. Ina gani haka ba laifi, kin gani? Kin san ita daman shinkafar tamu sai da muka dafa ta tukunna kafin mu shigo nan wurin.
Kusan dai kenan masu kallo, ni in mun ni da ku mun fahimta ma kusan komai ma kaga ba wani wahala ne da ita wannan shinkafa ba.
Ba wani wahala ne da shi.
In ka haɗa komai ka daddafa, sai dai ka zo kawai ka haɗa.
Na'am, su kansu kin san wannan vegetables ɗin kamar da ɗan ruwa a jikinsu haka.
Eh.
Ina ji yanzu abin da ya rage mana sai mu zuba shinkafan mu.
To bari in ringa zubo maka kenan kana juyawa.
Yawwa, ki dinga ina juyawa ba.
Ɗan gyara wannan ɗin. Bismillah.
Yawwa. Sai dai kamar kin rage mana wutar sosai.
To ai kaga saboda gurin zubawan bari in ɗan ƙara.
Amma a hankali a hankali muna yi muna juyawa.
Muktar, to kaga ita wannan shinkafar da muke amfani da ita, basmati rice muka yi amfani da ita.
Na'am.
Za mu iya amfani da shinkafa dai tamu kamar 'yar gwamnati ko ta Hausa dai da ake ci ita ma?
Eh, duk za mu yi amfani da ita, ita ma parboiling ɗin za a yi.
Eh.
A tabbatar an dafa ta tukunna.
To ko na juyo ta, na ga kamar za ta shige ma ai.
Za ta shiga gaba ɗaya. Yanzu kin ga Fatima, ke ma kin ƙoƙarta.
A'a, ai yau kai ne da ƙoƙarin ma dai gaba ɗaya.
Ke ma kin yi ƙoƙari. To yanzu abin da za ina ji abin nan za ki zuba mu green beans ɗin nan.
Tabbas. Lallai wato Allah Allah ma kake yi Muktar a gama green pepper ɗin ka tashi ka ce wai green beans.
Wai green pepper na ce green beans.
Bismillah.
Ah, yauwa, kin ga tunda muka fara, Fatima, ba mu yi amfani da ruwa ba. Amma a haka zaki dinga jin kamar ƙonewar ruwan kaɗan a jiki. Kin san ita kaza da ɗan sauran ruwa a jikinta. Kuma ba wai mun soya ta ba ne can kusan irin deep frying ɗin nan.
Eh.
To ina ji Fatima, kin ga komai nan dai ya haɗe jikinsa. To sai mu ɗan rufe.
To ina ganin kafin ka rufe, ai ganin wai ɗan lawashin nan, ka san wani lokacin sai abu ya zo maka.
Eh. Ai da ban so in yi amfani da albasa ba amma to bismillah.
A'a, wai ka ga mu ɗan zuba shi, wani lokacin zaka ga lawashi yana da ɗan ƙanshi in ya taso haka ya ɗan turara.
Kin san mun yi amfani da onion powder, shi yasa gaba ɗaya tun daga fara girkin namu har zuwa yanzu ba mu yi amfani da albasa ba.
Eh, ba ma abin nan ɗin albasa ba. Yanzu kenan kamar minti nawa za mu ba su ɗan?
Mu ba ta kamar zuwa minti 2 haka.
Eh, tunda kamar turaruwa za a yi kenan.
Turaruwa za ta yi ba?
To, amma yanzu Muktar, kafin ma dai mu tafi hutun takaitaccen lokaci, kaga mun ce vegetable rice, mun yi amfani da gasu duk 'ya'yan lambu abubuwa.
Na'am.
Yanzu kamar in kana so zaka iya cewa to bari in dan ƙara kamar da ganyen alayyahu kamar ko ganyen zogale shi ma.
Eh, ai duk kin ga da kusan dangin su ne.
Dangin su ne.
Duk za a iya amfani da su a kowane lokaci.
Eh. In baka so kuma zaka Haka ne.
Ya danganta dai da ra'ayin mutum.
To masha Allah. Yanzu kuma abu na gaba ko kuma na ƙarshe ma da za mu yi ita ce wannan waina ta ƙwai. Ga su ma dai duk abubuwan da za mu yi amfani da su, ga ɗanyen ƙwai na, ga albasa, kayan ƙamshi, sinadarin ɗanɗano da dai sauransu. Malam Muktar.
Malama Fatima.
A'a, ai kai ne kaɗai yau malam ɗin ga maka ni da masu kallo gaba ɗaya yau duk ɗaliban ka ne, ma mun shiga cikin jerin sauran ɗaliban naka.
A ke ma tara muka ɗan abin nan. Na'am.
Yanzu ya zaka fara haɗa mana ita wannan waina ta ƙwai?
To ita waina ta ƙwai yanzu abin da za mu fara tukunna. Kin san wani lokaci akan ɗan samu ƙwai wanda ya lalace haka.
Eh.
Abin da za a fara yi, za mu yi shi ne kala biyu ƙwan.
Eh.
Akwai wanda za mu yi kaɗaɗɗe, akwai wanda kuma haka za mu zuba shi.
Eh.
Sannan mu ɗan masa ɗan dabarun da za mu yi abin nan. Amma kafin nan bari mu kunna wutar saboda mu ɗan sa man yayi zafi.
Eh. Wannan zaka kunna. In baka cokali kenan da man.
In ɗan bani cokali. Kin san me za a yi?
Mhm.
Ke za ki kaɗaɗɗen, ni kuma zan yi wanda ba a kaɗa ba.
To yanzu ni in bari to ka gani haka.
Yawwa. Kamata wannan. Ya haƙuri. Ke naki ban zuba miki man ba.
Wato son kai za ka yi kenan.
Yawwa.
To kenan in na fahimta tun da ka ce dinawa mai kaɗawa ne, kusan in na kaɗa na fasa kwan kusan komai da yake nan zan zuba kenan.
Za ki sa shi ba? Sai ki Eh, Sai ki haɗu naki ba?
Kamar dai yadda za a soyan kwai kenan. To ina tunanin zan fara ni in kaɗa guda uku.
Sai mu ga yadda ya kaya ba. Kin san wani lokaci akan samu rashin akasi, ki ga wani ƙwan ya lalace.
Eh.
To amma akan aka fasa shi tukunna kafin a kaɗa, sai a ga wanda ya lalace sai a cire shi daban.
Yanzu kenan wannan kan in ce zan zuba shi direct, in samu wani guri kenan in fara zuba in tabbatar cewa lafiya lau.
Yawwa. Kai tashi wancan daga aiki.
To masu kallo kun dai jifa. To kaga wannan lafiya yake shi ma. Zan iya juye shi kenan. Mun samu guda biyu lafiyayyu.
Kin ga a hankali a hankali, kar ki je sai kin fasa guda biyar guda ɗaya ya zo ya ɓata komai.
Baby ya zo ya ɓata.
Kin ga an yi asara.
To alhamdulillah.
To wannan ɗin ma an yi sa'a. Guda uku kike buƙata ko?
Eh, to ina ga ko ba zai isa ba kaga zan iya ƙarawa.
Ta ina ganin man ma ya ɗan fara zafi. To abin da za a yi nima bari in fasa nawa tukunna ko?
Ko kuma bari in ƙara ɗaya nima. Naga kaman.
To amma Muktar, ban katse ka ba. Ka ce naka kafin ka fasa shi tukunna. Ka ce naka nawa kaɗaɗɗe kuma naka ba kaɗaɗɗe ba. A tare za a kaɗa a zuba su kenan a zuba ko kuma ɗaya bayan ɗaya ne?
Ɗaya bayan ɗaya za mu zuba.
To yanzu kenan wannan zaka fara zuba shi ne a ciki?
Eh, zan yi dabara da zan fasa guda biyu, amma zan kowanne da kwanduwarsa zaki gani.
Daban-daban guda biyu?
Eh.
To bismillah.
Kina gani kamar ba zai shiga ba ko?
A'a. Ina dai tunanin yadda za a yi su rabin ne.
To bari ki gani. Kin ga wannan wani lokaci zai iya zama kamar challenge kenan?
Eh.
To kin ga na yi rashin sa'a. Ina da wani guda ɗaya kamar ya ɗan fara lalacewa, kin gan shi?
To Muktar, ba fa lalacewa ba ce ba. Jikin shi ne aka Kaga wannan ma gashi mai ɗan jaja-jaja.
Haka?
Ko ya idan ne?
To, haka dai kika ce.
Ko da ko gilashi.
Dan ba ni tishun nan.
To ni dai abin da za a ina tunanin ga man mu yayi zafi, bari ka ga mu dan kashe kafin mu har hada. Ni dai yanda masu kallon suke gani gashi na riga na kada, daman ka ce in kada nawa, sannan kuma ka ce komi da komi ko da haka ga dan farin masoro, white pepper kenan. To kaga dai gashi masu kallo suna gani na zuba farin masoro, sannan kuma ga ɗan yau wato ga ɗan gishiri shi ma kaɗan, sannan ga ɗan sinadarin ɗanɗano saboda ya ɗan fito ya ɗan ji.
In dinga kaɗa miki kenan? Ɗanɗano. Kin ga ɗan juyawa mana yi saboda ya haɗa jikinsa ko?
Sannan ga Eh, ga ɗan black pepper kaɗan, sannan ga ɗan attaruhu shi ma, kaga in kana son yaji kenan dama.
Ah, ke ma yanzu kamar yajin nake yawa.
A'a, ba wani can. Eh to ka san ai wani lokaci in kana so baya yawa kuma baya kaɗan. Sannan ga Albasa mai lawashi.
Albasa. Amma Fatima, wannan kwan naki fa kamar zai bada kala.
A'a, kai ma na kan kai. Sannan kuma kaga ga gurzajjen karas ɗinmu. Ina tunanin ai mu bar shi haka ko?
Yawwa, haka yayi.
To yanzu Muktar, abin da za a yi, tunda ni ma nawa ya haɗu.
A tare za mu zuba ko in fara zuba na tukunna?
A'a, to ai yanzu kaga na kashe wutan, zan sake kunnawa, zaka iya fara zuba naka kafin ɗauko ludayi. Bismillah.
Challenge ke so ki gani ko?
Eh.
Kin yadda zai shiga?
Zai shiga.
Ko bai taɓa tunanin ana haka ba?
Eh to ai kaga abu ne da mu ma gashi ka koya mana. Okay. To, ni dai kaga tunda komai gashi nawa a haɗe yake, sai dai na ɗiba na zuba.
Yawwa. Fatima, sai dai zaki ɗan taimaka min da cokali in kin gama.
To yanzu Muktar, abin da nake so in tambaya shine, ni dai ga nawa kwan an zuba su kayan kamshi da su kayan ɗanɗano. Kai kuma naka haka kenan za a soya shi?
A'a. Yanzu mai ƙara girki ɗanɗano za mu ɗan zuba masa da albasa. Yawwa. To ɗan shi mu.
Yanzu in matso maka da waɗannan kenan?
Ɗan bani cokalin ko kuma bari mu Eh.
Da hannu ma za ka ɗan iya sprinkling.
Kin gani?
Masha Allah.
Kaɗan kaɗan. Yawwa. Sai mu ɗan sa lawashin da kin ga dai abu ɗaya ne. Amma kowanne da yanayin yadda aka zuba masa abin nan ɗin.
Muktar, ita wannan wainar yanzu misali kamar in mutum baya son mai kwanduwar, zai iya kawai ya kaɗa kwan ba tare da ya sa komai ba ya zuba, sannan ya zo ya ɗan mishi abubuwan nan da kai ma kake yi haka?
Ya cire ba? Duk zai iya yi.
Yadda duk muke faɗa, komai ra'ayi ne. Kuma wani lokacin wani abin da za ka yi shi zai sa wani abin kana gani kamar kuskure kai, amma daga haka.
Ka san dama aka ce ai girki shi ma creativity ne, ƙara abu ne da zaka ce ka ƙara fito da wani sabon abu.
Sosai kuwa.
To yanzu dai kaga wutan mu a ƙasa take, ko mu ɗan ƙara ta?
Dan ƙara kaɗan ba. To wannan ganin ta ƙaru. Yanzu a ido wanne ya fi kyau?
A'a, masu kallo, wannan gaskiya ku za mu bawa alƙalanci, ko kuma alƙalanci da yana gurin su.
Amma tambaye ki, yanzu kamar ɗanɗanon zai kasance ɗaya?
A'a, ɗanɗano ina tunanin kamar ba zai kasance ɗaya ba, kuma ina ganin kamar ba za a samu matsala a gurin ɗanɗano ba.
Tun kafin mu ɗanɗana.
Dalili shine a in ka duba kamar yanzu ɗanyen kwai da ake dafawa, zaka ci dafaffen kwai baka sa mishi komai ba, lafiya lau. So za dai ka ji, ni dai ba son kai masu kallo, amma na san nawa za a faɗi.
Saboda naki ya haɗe jikinsa ko?
Ɗanɗanon ya haɗe jikin shi, ya gauraya ko ina.
To bari mu gani dai.
Kai kuma naka kaga daga ɗan gefe gefe dai haka.
Bari wadda za ta alƙalanci in ta zo.
To za dai mu gani.
Kuma wallahi shi na sa last.
Masha Allah. Kaga to ai haka kamar ma ka fi ni iya juyawa yanda ya kamata gaskiya.
Yawwa. Taimaka miki?
Eh, lallai fa kaga wannan shine tabbas fa maza sun iya girki. To amma yanzu kamar in kana so ka ce kamar yanzu kana da kamar irin wani lokaci za ka ga abin da ake cewa left over, ragowa, kamar irin su dafaffen dankali ko doya, ita ma za ka iya cewa misali tunanin da nake nan ka ce bari in dan yayyanka ta na zuba ta a ciki na hada na yi haka.
Sai ki zuba kwan kenan akai?
Eh mana, ka kada yayi gaba ɗaya.
Zai iya yiwuwa ai shi ma. Kin san wani lokaci girki wani abu kake so ka gwada, in ya maka daidai, in kuma ka samu wani abin nan din ma duk abin nan ne.
In Yanzu daga haka shikenan, ita ma mun gama wainar kwanmu kenan.
Shikenan, mun gama wainar kwanmu, sai kwashewa.
To masha Allah.
Ina ganin mu kashe wutan ko?
Kashe to. To masu kallon mu, an fazo gurin mun haɗu da ku a teburin ɗanɗane, ga ita vegetable rice ɗinmu, ga kuma wainar kwai. Kun ga dai yadda muka yi su, gashi dai yanzu an zo za a ce za a tantance ya yi daɗi abincin nan, bai yi ba, ya yi yaji, me ya yi dai, Allahu a'lam. Yanzu abin da za a yi, Muktar, mu fara zuba wa bako ko mu fara kiranta tukunna ta ƙaraso?
To mu kira ta ta ƙaraso ko?
Eh, ta ma zo tukunna ta ga ya idan ta ya gane mata. Baƙuwa, bismillah, a ƙaraso.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Alaikum salam.
Ga vegetable rice, ga kuma wainar kwai. Ya kika gani a ido?
A ido zan iya cewa gaskiya masha Allah. Vegetable rice ta yi kyau sosai a ido tun kafin ɗanɗana. Kwan ma kuma ya yi kyau sosai shi ma tun kafin ɗanɗana.
Iya tambaya? Amma yanzu da kika ga wannan girkin haka, girkin waye miki kama da shi?
To tambayi ta.
Mace ko namiji?
Misali da Muktar baya nan, yayi kama da namiji ne ko kuma mace ce ta yi?
Eh to aikin san ya danganta, akwai mazaje da suke girki.
Amma kin yarda namiji zai iya wannan girkin?
Na yadda.
Tunda ai gashi zahiri ba an gani.
Tunda gashi kayi.
To yanzu dai kan mu cika masu kallo da surutu, Muktar, abin da za a yi, ka saka mata ita wainar kwan, ni sai na zuba mata ita shinkafar.
Shinkafa? To shikenan. Bari in cire miki cokalin tukunna.
Na ba miki haka ta yi ko in dan ƙara?
In ya isa.
To masha Allah.
Hawa, zan tambaye ki wani abu, amma dai bari ki gama ɗanɗana.
Tam.
Kafin ta ɗanɗana, Muktar, ni ma ga wani plate ɗin a gefe.
Ɗanɗana za ki yi?
Shinkafar kawai. Akwai dalilin da yasa nake so ita shinkafar zalla zan ɗanɗana.
To shikenan. Kin san ba kawai ka'idar gwadabe wasu an yi loma uku tukunna.
Yi min a hankali tukunna, Muktar.
To
Ai ba wai yanzu zan faɗa ba, saboda yanzu idan ka faɗa a loma ɗaya ma ba lalle ka faɗi daidai taste ɗin abin da ka ji ba.
Faɗi. To shikenan.
A'a Hauwa, kai ki ƙara. Ki gutsiri wannan wainar kwan.
Shinkafan ne? Wanda in tantance tukunna.
Hawa, ko mu baki kwanan abincin da muke tafi haka?
Ki rabu da ita.
Ta.
Ai kin san abin daban-daban ne, dole sai na, saboda kan in ce wannan ya fi wannan bai yi ba. Shinkafa ta yi daɗi sosai. Gishiri bai yi yawa ba, sinadarin ɗanɗano bai yi yawa ba, yaji bai yi yawa ba, daidai cin kowa da kowa.
Wai na kwai fa?
Wai na kwai fa? Wacce ta fa da wannan da wancan?
Ai kar ka faɗa haka saboda duk idea ka ce.
A'a.
Kai ka ce ga yanda za a yi.
Wai na kwai, bara in nuna maka. Kin ga wannan? Ta ji komai da komai. Ta yi daɗi. Gaskiya ta yi daɗi. Wannan ma ta yi daɗi, amma sai ya kaman vegetarian ne zai ci kwan kowa yayi, amma dai ita ma ta yi daɗi. gaskiya.
Saboda dai kawai bakin ki ya saba da ki ji ɗanɗano da yawa.
Ba wai in ji ɗanɗano da yawa bane.
Hauwa Awal Sa'ad.
To shikenan.
Godiya sosai da kika bakunci shirin nan. Shi kan shi plate ɗin na ba miki ki tafi da shi.
Na gode sosai, Fatima.
Ansar da ni da masu kallo muke so mun samu.
Muna nan.
A'a.
An ce an ban mu.
To je ki.
Na gode.
Mun gode sosai. Muktar, ka ji yadda ta kaya, ka ji abin da Hauwa ta ce.
Na ji.
Amma dai gaskiya ni ina da ɗan ja masu kallo akan shinkafan nan. Hauwa ta ce gishiri yayi, sinadarin ɗanɗano yayi, kuma yaji yayi. To ni dai gaskiya a yanda na ɗanɗana, tunda kun gani, ni fa na ɗan ji yaji ya min yawa.
Yaji ya miki
Amma kuma kaga yanda ka faɗa ɗin ne, kuma kusan kowa da irin yanda yake tolerating yajin sa ai.
Wai baki ji baki ji kullum Usain Tupac yana faɗa ba? Abinci in ba yaji ba abinci bane.
Ka san shi dama da surutu zai ma faɗa, wato shi ma yana team yan yaji kenan.
A'a, mu maza ai dama yawancin mu muna son yaji.
To Muktar, sai ai sallama da masu kallon mu.
Na'am, to masu kallon mu, assalamu alaikum.
To masu kallon mu, wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A madadin manyan bakin namu na wannan lokaci da waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Fatima Rabi'u Gadibi nake ta mu kasance tare da ku an shirin danganin abin da za mu kawo muku. Mu huta lafiya, ma'assalam. Na ga ya dan fara dago abin.
Dimi ke. Allah ya sa an tauna wurin.
Naka ne wallahi, ka gani.